Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta a danna mana subscribe na wannan tasha idan ba danna like na wannan bidiyo. Ba da ɓata lokaci ba, karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya tara mutanensa a kan teburi ya kuma yi musu tambaya domin a gano bakin zaren. Muna so kowa ya ba mu shawara kan yadda yake ganin za mu ɓullo wa abin da muka zo nema a wannan gari. Ahmad ya musu wannan tambaya, suna jin haka suka mayar da wuƙaƙensu, kowa kuma ya nutsu ya fara tunanin hanyar da suke ganin za a bi domin cimma wannan manufa tasa a wannan gari. Domin dai kuma me za su yi dole ne su yi shi da sauri saboda yaƙi yana tunkaro su kuma babu wanda zai jira. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Suna jin haka dole suka mayar da wuƙaƙensu. Mu shiga gari mu tambaya, in ji Inara. A'a, mu yi amfani da zaren izza ko kuma yanayin izzanmu kawai mu nemo su, in ji Cokali. Har ya girgiza kai, tambaya kaɗai ba za ta kai mu ko ina ba Inara. Ba na jin akwai wani gama garin bil'adama ko aljani da ya san inda waɗannan mutane guda biyu da muke nema suke. Idan ka haɗa kuɗin da ke kansu da na mahaifinsu, ya fi kuɗin da ke kan Tariful Factor yawa. Kuma ba na jin yanayin izzarsu ko kaɗan, amma hakan ba shi yake nuna ba sa cikin, amma hakan ba shi yake nuna ba sa wannan gari ba. Akwai matuƙar yiwuwar suna ɓoye yanayin izzarsu ne da wata irin fasaha wadda ta fi ta 'yan ƙabilar Ilbinin. Kawo wata shawara. Lucy ta numfasa ta ce, me zai hana mu saci rijistar Ururu mu yi amfani da ita? Na ji an ce tana iya nemo mutum ko da ya mutu, kuma ko da ya kai nisan tafiyar shekara guda daga inda rijistar take. Ahmad ya kaɗa kafaɗa ya ce, Nusiya, ko ni da ba kowan kowa ba ina jiyo ƙanshin izzan mutum tsawon nisan tafiyar shekara guda akan ingarman doki, kuma ina jin yanayin izzan mutum ko da ya kai shekara guda da mutuwa. Sabida haka in dai dan ta wannan ne, ba na ganin muna buƙatar sai mun je mun sato rijistar Ururu. Inara na jin haka ya hangame baki. Eh, bai san sanda ya zame daga kan kujerar da yake ba ya faɗi ƙasa. Kana jin yanayin izan mutum ko da ya kai nisan tafiyar shekara guda akan ingarman doki? Kana kuma jin yanayin izan mutum ko da ya mutu? Nan take Nusi ita ma ta wangame baki, dukkanin suka kalle shi suna tsananin mamakin wannan abu da ya faɗa, domin dai tabbas sun san kafin ya shiga halwar izza ko kaɗan ƙarfinsa bai kai haka ba. Yi mana me to, in ji Ahmad. Kwata-kwata bai ga dalilin da yasa suke mamaki ba. Wannan ya ba wani abu bane a babin kinar big. Ka haura biyan da rata mabayyaniya, wataƙila ma kana tsarar kuyuri su ai a yanzu, in ji Nostalgia. Ahmad ya girgiza kai, a'a, haka dai kuke tunani, amma har yanzu da sauranmu. Da sauranmu. Wai kai, nawa ce izzarka ne a yanzu, in ji Nusi. Ka fa fara bani tsoro Ahmad. Layin da ka ɗauko za ka iya sace duk wani ma'abuci izza a ban ƙasa, ka zuƙe masa izza ka ƙara wa kanka ba ma tare da an ankara ba. Ah, Ahmad ya ja ɗan numfashi cikin mamaki kafin ya fashe da dariya. Ai kuwa haka za a yi. Ya miƙe cikin murna ya riƙe hannun Nusi yana jinjina mata. Abin da za mu yi kenan. Ban taɓa sanin ke ƙwaruwa ba ce ba sai yau. Wannan ita ce kawai shawara mai kyau, dole ma haka za mu yi. Nusi ta zare ido tana kallon sa, kwata-kwata bata ma gane me yake nufi ba. Wai mai ta ce ne har yake murna? Bayan ɗan lokaci Ahmad ya fuskanci babu wanda ya fuskance shi a cikin sabida aka yi masa bayani. Sace Dennis Illu da zami. Mu sace shi mu kawo Nostalgia ta duba tunaninsa. Dole ma shi zai san inda ƙannan ubansa suke. Cikin ɗakin ya yi shiru kafin bayan wani ɗan lokaci su buɗe baki su ce, kai, sace sarkin Jinzidal kake so mu yi? A haba Ahmad, wannan ma ai kai ma ka san dai ba dabara ba ce. Daga nan kawai ka ce mu afka musu da yaƙi mana, amma ina mu ina sato sarkin Jinzidal. Ahmad, sace sarkin Jinzidal fa ba kawai ƙaramin abu bane ba fa. Kaffa ka manta sarkin Jinzidal shine mafi girman izza a gabaki ɗayan wannan ƙasa, kuma shine wanda ya fi kowa tsaro. Ahmad ya shiru yana jin su kafin daga bisani ya miƙe tsaye.
Ya buɗe baki ya ce musu, na bar gana yanke shawara, sato Iluru kawai zamu, ita ce hanya mafi sauƙi da za mu nemi ragowar 'ya'yan kakansa. Kowa a cikinku ya shirya, yau da daddare za mu fita mu je mu sato sarkin Zanzida. Kai, wai tsaya, wai Ahmad wai da gaske yake? To idan mun sato shi a ina za mu saka shi? Anya kuwa Armanos, anya abin nan. Ahmad ya gyaɗa kai. Lalle ya riga ya yanke shawara, yau ita ce ranar da za a sace sarkin Jinzida a cikin fadarsa. A daidai wannan lokaci da Ahmad ya yanke shawara su je sato Ilura a cikin fadarsa, wani abin mamaki ne yake faruwa. Ana zaune ana zaman fada, kowa ka gani cikin silke yake da takobi rataye a kafaɗarsa cikin shirin yaƙi. Sarki Ilura na zaune kan karagarsa. Denis Bizaya na tsaye a ɓarin dama na karaga, Sadauki Denis Kalhari na tsaye a ɓarin hagu, sai kuma Salsa mutum uku da ke tsaye a bayan karagar fuskokinsa a rufe. Akwai manyan kwamandin Danizawa 10 a ɓangaren dama da kuma manyan hakimai 10 a ɓangaren hagu. Duk sun jera a layi cikin shirin ko ta kwana. Kowannensu ya nutsu yana sauraron rahoto daga bakin sarkin ƙofa, mutumin da ke kula da gadin gabaki ɗaya wannan gari na Sirisha. Hannun walƙiya ne wanda girmansa ba zai misaltu ba. Duk abin da hannun ya taɓa sai ka ga yanarka, kai ka ce baƙar wuta ce. Masu gadi 34 ne suka rasa a sakamakon arba da wannan walƙiya da suka. Shi wanda ya yi harin shi ne shugabansu, amma ban da shi akwai mata biyu da kuma maza biyu. Na san amma ba za su kai ƙarfinsa ba, in ji sarkin ƙofa. Denis Ulbaru, Ilura ya kira sunan wannan mai tsaron ƙofa, wanda ya ɗago kai a firgice ya kalli sarkin. Na'am, mai rana, ina iyayenka suke? Ulbaru na jin haka ya zara ido, jikinsa ya fara rawa. Sun mutu ranka ya daɗe. Haka ne, sun mutu. Sun mutu tun kana ɗan shekara 6 a duniya. Ni ne na raine ka, na raya ka, na tufatar da kai, sannan na yi maka aure, na baka aikin yi, kana gaya min za ka butulce min ne a ranar da nake buƙatar ka. Iluna na rufe baki, Ulbari ya zube a ƙasa yana kuka. Raina fansa a gare ka mai rana da zafin rana. Kana da awa 20, ka nemo min wanda suka shigo min gari. Da wannan Iluri ya sallami Ulbaru, sannan ya juyo kan kwamandansa da hakiman da suke wajen ya ba su umarnin ƙarshe. A fara shirin yaƙi. An gama, ya kai mai rana da zafin rana. Take kwamandin da hakiman suka ɓace, ya rage a ɗakin saura sarki Iluri, Salsa ɗinsa da kuma ɗansa Denis Bizaya. Sai kuma wannan kwamandan na hannun damansa wanda aka saba ganinsa tare da shi tun a farkon wannan littafi, wato Kwamanda Kalhari. Iluri ya buɗe baki zai yi magana sai kwatsam fadar ta yi duhu. Wani irin sanyi mai kama da sanyin babban sai ya sauka ya cika fadar. Nan take Bizaya, Kalhari da Salsa suka zube a ƙas sumammu. Bayan 'yan daƙiƙu duhun ya ɗauke, haske ya dawo. Kalhari, Bizaya da Salsa na zuba a ƙas sumammu ba sa ko motsi. Wasu mutane sanye da baƙar riga doguwa na tsaye a gaban Iluru. Fuskokin wannan mutane a rufe suke da baƙin haske. Bayyana wannan mutane ta sa wata babbar izza ta cika fadar. Iskar da ke zagayawa ta yi nauyi ta yadda ko numfashi ba zai yiwu ba. Alama ce da umarni cewa duk wani sammai ya kauce domin kuwa ba zai iya ba. Duk abin nan da ke faruwa, Iluru na zaune kan karagarsa bai motsa ba, yana kallon wannan mutum tara suna kallonsa. Ɗaya daga cikin mutanen tara ya dubi Iluru ya ce, "Ka san me ya kawo mu?" Muryarsa tana ba da wani irin amo mai ban al'ajabi kamar ana jan guga a cikin ƙasar ruwa. Kai ka ce iska ba za ta iya ɗaukan wannan murya ba. "Idan ba ku faɗa ba, yaya za a yi na san me ya kawo ku?" In ji Iluru. Har yanzu bai motsa daga inda yake ba. Mutanen tara suka yi shiru na ɗan lokaci kafin daga bisani wanda ya yi maganar da fari ya ƙara yin magana. "Kashedi muka zo yi ma." Iluru ya matsa fuska kamar yana mamakin abin da mutumin ya ce. "Ni fa sarkin Jinzidal ne mai bin doka. Duk umarnin da kuka bayar ina biyayya a kai, mai kuma kuke so na yi muku? Kada ku nemi ku ƙala min sharri kan abin da ban aikata ba. Ba wasa ne ya kawo mu nan ba." Wani daban daga cikin mutanen guda tara ya daka wa Iluru tsawa. "Mun san ka, ka san mu. Marmaza ka ba abin da kake shirin yi. Idan ka bi umarni Za mu baka Fatima Wilberforce ko kuma Zakir Wilberforce. Idan kuma ka kafirce, za mu ɗaga kuɗin da ke kanka, sannan kuma mu bayyana wa duniya sunanka na ainihi. Iluru ya gyara zamansa a kan karagarsa, sannan ya dube su ya ce, da gaske ne kun gama su? Mutum taran suka haɗa baki suka amsa da cewa kai! Suka daka masa tsawa. Wata babbar izza ta daki Iluru, take naman jikinsa ya zagonye ya narke ya bi iska. Amma duk da haka murmushi Iluru yake yi a kan ƙashin fuskarsa. Shiga taitayinka, umarni ake baka, in ji waɗannan mutum tara. Iluru ya girgiza kai. Haba, kuma kun san komai daren daɗewa ba zan ci gaba da zama a ƙarƙashin ƙasa ba. Tsawon lokaci kun katange ni, tsawon lokaci kun hana ni taka ƙasa, tsawon lokaci kun hana rana haskawa. Idan kuna so na janye shirina, to sai dai ku kawo min ruhin Dul'ururu. Dul'ururu? Mutum taran suka tambaye shi da sauti iri ɗaya. Eh, ko shi ko Taidara ko Micro Abbas ko Ikenga. Inda aka kawo min kan ɗaya daga cikin waɗannan, to zan haƙura na janye makamaina. Amma mai zan yi da wata Fatima ko Zaki wanda ba sa cikin mutum 24 da ke kan allon izza? Idan muka baka ruhin mutum ɗaya daga kan allon izza, za ka janye? Zuwa wannan lokaci tuni tsokar jikin Iluru ta haɗe da juna, ya dawo sabo, har yanzu yana zaune kan karagarsa bai motsa ba. Idan ya shiru kamar yana tunani, kafin daga bisani ya girgiza kai. Kai, ni fa in dai ba wannan mutum huɗun da kuka kawo ba, to fa babu yadda za a yi a yi sulhu a tsakaninmu. To shikenan, ka yi sani cewa idanunmu na nan suna yawo a kanka. Za ka yi da na sanin ƙin karɓar wannan tayi da muka kawo maka nan ba da jimawa ba. Daga nan wannan mutum tara suka ɓace ɓat, kai ka ce dama can ba su zo wannan waje ba. Bidaya, Iluru da Salsa suka fara shure-shure suna ƙoƙarin farkawa. Bari mu ajiye ɓangaren sarkin Jizzidal Danis Iluru a wannan lokaci, mu koma ɓangaren Ahmad. A daidai wannan lokaci Ahmad da Nostalgia na tsaye a gefen titi, wata budurwa 'yar kimanin shekaru 17 na tsaye a gabansu tana kallon ƙasa. Ahmad kuma na sanye da jan riga 'yar shara da baƙin wando, Tambarin Miura na ɗan fara a goshinsa. Sannan kuma kamar kullum idanunsa na hagu a rufe suke da audugar jamsuka. Ita kuwa Nostalgia na sanye da farar riga doguwa, kanta babu ɗan kwali, ta yadda gashin kan nata ya kwanto gadon bayanta, duk inda ta motsa sai kaga gashin yana yalali yana haske, abin sha'awa da ƙawa.
Fatar jikinta kamar kullum haske take bayarwa a duk sanda rana ta haska. Amma duk wanda ya lura zai gane cewa babban abin jan hankalin shine wannan budurwa da ke gaban su Ahmad tana kallon ƙasa. Rigar jikinta baƙa ce dindin, fatar ta ja ce jajawur kamar gashin kanta. Idanunta ko wasu iri ne, maimakon alamar baƙin ido da ke tsakiyar idon sauran mutane, ita baƙin idonta takobi ce a tsakiyar. Kai hatta idon nata shi kansa idan ka lura sosai za ka ga samfurin takobi ne da shi. A fiƙe yake yana kallon doron ƙasa ta farko ya mata izgili. Wani abin mamaki shine duk da wannan irin baƙuwar sifa ta wannan budurwa, amma kyakkyawa ce kuma ragowar jikinta irin na mutane ne. Idan ka ɗauke cewa hannayenta guda shida ne, dukkan hannayenta shida ta kafaɗa ɗaya suka fita. Lallai wannan budurwa na da mamaki. Ko ina Ahmad da Nostalgia suka samo ta? Suna tsaye Ahmad ya nuna bishiyun da ke jere a gefen titin ya ce, Nosti, a ganin ki da bishiyar dabino da ta giginya wacce ta fi daɗewa a duniya? Nostalgia ta ɗan yi shiru cikin tunani kafin ta ɗago kai ta ce, giginya mana, a giginya ta fi daɗewa. Wannan son kai ne, in ji Ahmad. Kawai saboda kin ga giginya mace ce, shi yasa za ki ce ta fi daɗewa, amma ai dabino ya fi daɗewa. Biki ji ana cewa ka yi shekaru kamar na dabino ba? Ai saboda daɗewar da dabinon yake yi ne, wataƙila wannan dabinon da kike gani kakannin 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 mutanen wannan gari ne suka shuka shi, amma sai yanzu ake cin muryarsa. Nostalgia ta yi jim kamar ta yarda da abin da ya faɗa, amma daga bisani ta girgiza kai. Kai, da gaske giginya ta fi fa. Ahmad ya yi murmushi ya rabu da ita, ya juyo kan wannan budurwa da ke tare da su, Saif Albarzak, nuna mana hanya.
Budurwar ta gyaɗa kai ta shige gaba ba tare da cewa uffan ba. Ahmad da Nostalgia suka bi bayan ta. Suna cikin tafiya a gefen titin, Nostalgia ta juyo ta dubi Ahmad ta ce, "Wai na ka tura Nazara ne? Baka ce min komai ba."
Ahmad ya ɗan yi jim kamar ba zai bata amsa ba, amma dai daga bisani ya buɗe baki ya mata bayani,
yana mai cewa Nazara fa kwamanda ne mai zaman kansa. Ina ganin zai fi kyau mu rinƙa kallon alaƙarmu da shi a matsayin haɗaka maimakon taimakon juna, saɓanin alaƙar ɗa da ubangidansa. Nostalgia ta karkatar da kai tana tunani na ɗan lokaci kafin daga bisani ta gyaɗa kai. Haka ne, tun farko, tun ma kafin ya zo wajenmu yana da shirinsa na musamman. Da a ce shi wani mai girman kai ne, da ba zai zo ya yi mana biyayya ba. Domin kuwa shi kansa yana da rundunarsa mai zaman kanta, kuma za ka iya cewa shirinsa ya mafi namu daɗewa duba ga shekarunsa da kuma alaƙarsa da Nusi. Haka ne, shi yasa nake tunanin shi zan haɗa da Biyanzin idan an zo faɗan ƙarshe. Akwai ƙiyayya a tsakaninsu, sannan kuma duk shirinsa akan Biyanzin yake. Ko da ba zai iya cin galaba a kansa ba, ba zai iya riƙe mana ko da ba zai iya cin galaba a kansa ba, lallai zai iya riƙe mana shi zuwa sanda za mu gama da Ikenga. Sarkin sarki ce za ta zama matsala, domin har yanzu ban san wanda zan haɗa da ita ba. Ban gane baka san wanda za ka haɗa da ita ba. Gani, me amfani na? Ahmad ya ja ya tsaya tare da juyowa ya kalle ta. Ke kuma? Iyi, ni mana. Ya shiru kafin daga bisani ya riƙe hannunta yana mai cewa, kina tunanin zan bar ki ki fafata da tsohuwar maiya wadda take kan allon izza, macen da tafi kowace mace ƙarfi a doron ƙasashen ƙasa? To Armanos, me amfani na idan ban ba da gudunmawata a wannan yaƙi ba? Idan fa muka rasa wannan yaƙi aka yi galaba a kanmu, to da ni da kai duk halaka za mu yi. Me amfani na idan na zauna a gida ina jira bayan kuma akwai wata gudunmawa da zan iya bayarwa? Kai ma ka san ba zan zauna ba. Na rantse da mahaliccin ƙasa bakwai, duk inda ka sa ƙafa ni ma sai na saka. Har ma ya buɗe baki zai yi magana amma ya fasa. Bayan ɗan lokaci ya numfasa ya ce, mu tara ne. Da san samu ne kowa a cikin mai zama ya haɗa rundunarsa tasa ta kansa kafin yaƙin ƙarshe ya zo. To amma hakan zai yi wuya, ba kowa ne yake iya haɗa mutane waje guda bai sa su masa biyayya.
Da Tsalja ta yi dariya tana mai cewa samun mutane masu baiwar sarrafa tunani na da wahala, amma zan gwada.
Wataƙila idan na ci sa'a ni ma na haɗa rundunata ta musamman. A daidai wannan lokaci budurwar da Ahmad ya kira da Saif Albarzak ta juyo ta dube su ta ce, an zo. Tana nuni zuwa katafaren ginin fadar garin Sirisha wadda ke tsaye a gabansu. Mun zo Armanos, in ji Nusi. Ahmad ya yi murmushi tare da zira hannu a aljihu ya zaro wani abu, amma a lokacin ya tuno cewa ai babu komai a aljihunsa. Budurwar mai suna Saif Albarzak ta cuno baki ta dubi Ahmad ta ce, yana waje na fa. Ahmad ya karkatar da ke, au, na manta. Yarinyar ta cire hular fulanin da ke kanta, take wani ɗan dunkulen haske ya faɗo daga cikin hula, yana fito ya juye zuwa ɗan madubi madaidaici wanda dukkanin fuskokinsa hoto suke bayarwa. Wato dai wannan madubi ba shi da gaba ba shi da baya, duk inda ka kalla za ka ga hotonka. Ahmad ya karɓi madubin ya saka aljihu, su ukun suka nufi ƙofar fadar garin gadan-gadan. Suna isowa masu gadin suka juyo suka kalle su, suka kare musu kallo tsawon daƙiƙu kafin daga bisani su ɗauke idon su su kuma koma kan abin da suke yi, wato cacar da suke yi kafin su zo. Suna shiga suka tadda ƙatoton soro wanda girmansa ya kai zira'i 1000 mai tan. Ahmad baya ganin ƙarshensa ko kaɗan. Saman soron a rufe yake da wani gilashi mai haske wanda ana iya ganin gajimare ta ciki. A kowane ɗan taƙi ma'aikata na tsaye da makamai cikin shirin yaƙi, suna sanye da silke, suna kuma riƙe da masu dogaye da kuma takubba a hannayensu. Ahmad da Nostalgia suka wuce kansu tsaye cikin soron. Duk sanda suka gifta sai ka ga ma'aikatan sun ɗago kai sun kalle su, sannan su kau da kai kamar ma ba su gansu ba. A haka har suka kai ƙarshe. Suna fita suka tadda wani ƙaton lambu a dama da hauni cike da bishiyu iri-iri da 'ya'yan itatuwa. Akwai wata siririya hanya a tsakiyar lambun wadda ta wuce ta cikin lambun har zuwa cikin fadar. Su ukun suka bi hanyar inda ta kai su har cikin fada. Abu na farko da suka tara shine wani ɗan ƙaramin gari wanda ya fi girman garin su Ahmad, wato Kanyu. Akwai manyan gine-gine guda huɗu a tsakiyar garin, akan kowanne akwai suna. Na farko an saka Denis Yabulu,
Na biyunsa kuma an saka Denis Wuya-Wuya. Na uku kuma an saka Denis Yudus. Sai kuma na ƙarshe an saka Denis Ciru-Ciru. Kowannensa akwai mutane da ma'aikatan tsaro a ciki yana harkokin gabansa. Duk wanda wani ya gansu sai ka ga ya ɗauke kai kamar ma bai gansu ba. Zira 'ya'yan Denis Hutu guda huɗu kenan, kowanne da nasa gida, in ji Saif Albarzak. Daga nan su Ahmad suka wuce zuwa sashi na gaba a cikin wannan fada. A wannan sashi babu komai sai filayen karɓar horo ana ta atisaye. Kowane fili an zagaye shi da katangar gilashi ta yadda ana iya hango abin da ke ciki. Har za su wuce, Saif Albarzak ta nuna ɗaya daga cikin filayen wanda ke can baya ta ce, "Ga Denis Bizaya can a cikin fili na uku." Sunusi su Nostalgia suka waiwaya amma ba su hango komai ba. Wannan ke nuna cewa Saif Albarzak tana ganin abin da su ba sa gani. Nostalgia ta harare ta, "To me za mu yi masa?" Ahmad kuwa girgiza kai ya dube ta ya ce, "Nosti, zan so na ga wani irin deba ne." Nostalgia ta tafa hannu inda nan take suka ɓace daga wannan wajen da suke suka bayyana a cikin fili na uku a gaban inda Bizaya yake. Bizaya kwata-kwata bai lura da zuwansu ba, gashi dai yana ganin su amma kuma ya kasa tantance ko su waye. Idan ka tambayi Bizaya zai gaya maka ya san su Ahmad ne a gabansa. To amma a lokaci guda ruhinsa da kwakwalwarsa suna gaya masa babu matsala. Suna gaya masa cewa kasancewar su Ahmad a wajen daidai ne kuma haka ya kamata, duk kuwa da ba hakan ya kamata ba a zahirin gaskiya. A wajen Denis Bizaya rashin ganinsa a wajen shine matsala, ganin nasu shine daidai. To fa, ka ji wani sabon al'amari, ka ji wata sabuwar fasaha, ko fasahar wane ne? Shin wannan kowace irin izza ce ake aiki da ita akan Bizaya? Bizaya na nan kamar yadda aka san shi, gajere mai faffaɗar fuska da kafaɗa. Yana da hasken fata ga kuma yawan gashin gira. Bambancin wannan Bizayan da wanda aka gani a gasar Jinzidal shine nutsuwa. Wato akwai nutsuwa wadda ake samu ta hanyar izza a fuskar wannan Bizayan saɓanin wancan na da. Idanunsa akwai kafiya irin wadda ta kai ta ja, irin wadda ta kai ta ja hankalin Ahmad. Ahmad ya dubi Nostalgia cikin tsokana ya ce, "Dai ba manya. Shi ma fa tsohon saurayin ki fa ya shiga deba fa." Nostalgia ta harare shi, dama shi sa ba ta so a zo. Saurayi na kuma. Take ta juya ta fice daga wajen tana huci, ta ba Ahmad da Saif Albarzak a tsaye a gaban Bizaya.
Ahmad ya ƙara duban Bizaya a karo na biyu, wato shekaru sun ja daga wancan lokaci da aka yi gasar Jinzidal zuwa yanzu, amma duk da haka abubuwan da suka faru a tsawon wannan lokaci sun mafi lokacin yawa. Ahmad yana tuno sanda suka haɗu da Bizaya a garin Sisiya, a sanda Bizaya da babansa Iluru suka zo neman auren Gimbiya Nostalgia. Shi kuma Ahmad a wannan lokaci ya dawo daga neman Nusi tare da Iliyasis. A yanzu ma za mu iya yi masa aiki idan kana so, in ji Saif Albarzak tana karanta tunanin Ahmad. Ahmad ya girgiza kai, da sauran lokaci. Kullum haka kake cewa, kullum haka kake cewa, sai ka ce da sauran lokaci.
Mu kashe su kawai, mu kashe kowa da komai, duk wani abu mai numfashi mu kashe shi har sai ya rage babu kowa daga ni sai kai. Saif Albarzak na magana tana lashe baki. Idan ka lura za ka fuskanci cewa harshen Saif Albarzak shi kansa samfurin takobi ne. To wai wannan mace wace ce ne? Sauran ƙirs Saif, sauran ƙirs Saif, ki ƙara haƙuri, ki ƙara haƙuri. Ahmad ya ba ta haƙuri yana dafa kafaɗarta. Saif ta ɗan haɗe gira alamar rashin jin daɗi, amma daga baya ta saki fuska. Ahmad da Saif suka juya suka fi bayan Nostalgia cikin fada. Ba jimawa suka bayyana a tsakiyar wannan fada, daga inda suke suna hangen sashen sarki Iluru an kewaye shi da manyan bishiyan tsamiya. Kasan tsamiya da ɗaukan sihiri. Suna kuma hango sashen matar sarki Iluru da kuma sashen ɗansa Bizaya. Suna zuwa wajen, Nostalgia ta tsaya tana dube-dube. Iyakacin abin da Ulbari ya sani kenan. Akwai yiwuwar shi ma Ulbarin bai taɓa zuwa wajen Iluru ba. In ji Nostalgia tana nuna wannan gini. Ahmad ya ɗan ɓata rai kafin daga bisani ya ce, "Ba komai, hakan ma ya yi, ki katse fasaha kawai." Yana rufe baki duniyar ga baki ɗaya ta yi hatsatsa sannan kuma ya tarwatse. Ba jimawa komai ya duhu ya ɗauki. Ahmad ya bayyana a zaune a cikin ɗakinsa na otal Nostalgia na kishin gida ƙirjinsa ta ɗora hannu ɗaya akan wani mutum wanda ke zaune a ƙasa a sume, hannu ɗaya kuma akan Ahmad. Nusi, Cokali, Inara da Lamaru da Natse sun kewaye wannan mutum da Nostalgia ta ɗora hannu a kansa. Idan ka lura sosai za ka fuskanci wannan mutum ba kowa bane illa sarkin ƙofa Ulbaru, wanda Iluri ya sa ya kamo su Ahmad 'yan awanni kaɗan da suka gabata. Komai yake faruwa a wajen nan? Bayanin sai mun koma baya kimanin minti 30 da suka gabata. Daidai wannan lokaci, Ahmad, Nusi, Nostalgia, Inara da Marudu na tsaye a bakin wani shago a cikin babbar kasuwar garin. Duk da halin da garin ke ciki, akwai mutane a cikin wannan kasuwa, kuma za ka iya cewa ko da su Ahmad ba su rufe fuskokinsu ba da rawani, zai yi wuya a iya gane su. Sai dai kuma kash, a nan za mu dasa aya a cikin wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na huɗu, wanda yake zuwa muku daga nan tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta akan YouTube. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.